Amma kada ka manta, hakkinka ne ka kula da Aisha tare da guje ma duk wani abin da zai ɗaga mata hankali.
Haka ne, Umma.
Ka yi sakaci a karo na farko. ‘Yata ta kamu da ciwon zuciya ta sanadiyarka. Amma ina so ka sani, ba zan ɗauki wannan sakacin naka a kanta ba.
Lefe ai ba al'ada ba ne, kuma ba addini ba ne. Sadaki ne kawai ya zama.
Saboda me?
Saboda na ƙosa mana a samu inda zan dinga zuwa ina baza komata na yadda nake so.
Ban gane ba. Ban gane baza koma ba, kamar yaya?
Adda ko daina to yanzu ne.
Kar ka damu kanka. Idan ba yanzu za ka taho ba, kana da patient, ka tsaya ka saurari patient ɗinka.
Ai ba tsayawa za ka yi kana kallon ta ba ai.
Umma, me ya faru kuma?
Faɗa za ka yi a gaban mahaifiyarka da bakinka. Babu ƙudurin yi ma 'yata kishiya a cikin zuciyanka. Saboda babu yadda za a ce ciwon zuciya da damuwa su zauna inuwa ɗaya. Kuma sanin kanka ne Ahmad. Kishiya matsala ce wacce tafi gidan haya.
Ke kuma awa da zaki bashi umarnin keta umarni na.
Sawun giwa ne taka na raƙumi.
Ahmad.
Na Umma.
Ina so ka tabbatar mata da alkawarin da na ɗauka na ɗaura maka aure a cikin satin nan. Kuma ɗaura maka aure babu gudu ba ja da baya. Idan ma ciwon zuciyar da yake damunta, to abin ne ta da shi.